Sallallahu. Ka yi sa'a, mun yi sa'a, da yake Allah Allah ne. Duk lokacin da ka saba wa Allah, sai ƙasa ta ce shakiyi lalatacce, Allah banni in haɗiye shi, a neme shi a rasa. Sama ta ce shaki lalatacce, Allah kai wa haka, Allah banni in rikito in mutsike shi. Sai Allah ya ce dan ba ku kuka halice shi ba. Kaga karimi kenan. Sai ce ba ku kuka halice shi ba, ku ƙyale ni da shi, in ya tuba zan karɓa. Duk abin da kai duk nauyinsa, in ka tuba Allah zai karɓa. Abin da ake buƙata kenan, ka tuba, Allah ya ga da gaske kake ka tuba, kuma tuba zarar bunu ba tuban muzuru ba. Sannan ka yi da na sani akan abin da ya wuce, sannan kuma ka yi alkawari ba za ka sake ba. To mutum ya yi wannan, to tuba ya tabbata. Daga nan sai ya canja abokai, abokan da yake yin waccan taɓargazar sai ya canja, sai nemi mutane na kirki wanda zai abotaka da su. In ya abotaka da su, to shine zai sami abin da ake so. Kamar yadda wani bawan Allah abu kasida sai ke cewa saba da mutan kirki ka kwaɓu da imani, sa ja ka zuwa khairi har ka sani rabbani. To wannan shine abin da nake gaya maka, in ka tuba Allah karɓa zai yi. In ka duba Suratul Furqani ma, Ubangiji saboda garaɓasa cewa ma in aka yi wannan tuban sai ma ya mai da zunuban, bayan ya karɓi tuban ya mai da su hasanat. Wannan ba wani abu ne a gurinsa. Su da ka gyarin dai shi kenan abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu, Allah ya samu tafarki madaidaici. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.